Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood 100%. To masu kallon mu, daga kallo za ku ce yau tashar DZ Hausa TV ga jarumin da aka kawo mana wannan satin. To da farko dai jarumi, mune maka barka da shigowa. Muna da tambayoyi ɗaya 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 guda 100, da fatan duk kana da amsoshinsu.
Insha Allah.
To da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka gaya masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum. A gurguje sunana Umar Abubakar wanda aka fi sani da Bana. To, a gurguje tarihin rayuwata ita ce, ni dai an haife ni a shekarar 1983, that is 1983. Na gama primary school ɗina 1989. A na shiga primary 1989, na gama 1995. Na zo na gama secondary school ɗina 2001. A sannan da yake ni dama ɗan ƙwallon ƙafa ne. Ina bal a wani club na Maiduguri, El Kanemi. To daga nan na koma FC Taraba. Da na dawo daga Taraba sai na je screening a Anambra State, Ifeanyi Uba. Ban dace ba sai na dawo Maiduguri. A Maiduguri sai muka haɗu da wani mawaƙi, wato Tijjani Gandu. Tijjani Gandu abokina ne ƙwarai da gaske. Yake bani shawarwarin kai jarumi ne, zaka iya harkar fim. Sai na ce masa, ah, to ai ni ban taɓa rayuwa a Kano ba. Ta yaya? Sai ce kar ka damu, wannan ba wani abu ba ne. So da yake kuma da ina da uwa a gindin murhu, wato ma'ana ina da ɗan kuɗi na. Sai na tashi na garzayo na zo Kano. Da na zo Kano ina ɗan faɗi tashi, Allah ya taimake ni muka haɗu da wato shahararren jarumin nan wanda ina ganin shi ne wato top, ko in ce sarki Ali Nuhu kenan.
Eh, sarki mai Kannywood ba.
Yawwa, Ali Nuhu ba. Shi kuma da jin sunana Bana, amma kafin mu haɗu da Ali Nuhu, a wannan yaron Garzali Miko shi ya fara cewa Ali Nuhu wannan gayan fa ɗan bal ne, kuma wai abun mamaki ya bar harkar bal ya dawo harkar fim. Sai Ali Nuhu ya ce to kira mun shi. Da na zo muka zauna ya ce a sunanka? Na ce Bana. Sai ce a to ai shi ma yana da yaya Bana. Muka ɗan yi hira dai da shi a gurguje. To sakamakon hakan sai na gaya mar abin da yake cikin zuciyata. Shine sai ce mun a ai ba wani abu, in dai harkar fim ne kar ka damu insha Allah. Saboda duk quality da ake buƙata a Kasancewa actor ka kai.
harkar fim.
Ya ce to alhamdulillah. A daga nan kuma wayar ka ta fara ringing. A sarki Ali Nuhu ya sake encouraging ɗina, ya nuna min wato kada na yi ƙasa a gwiwa, amma sai na yi haƙuri saboda ita rayuwa dama, musamman ma masana'antar Kannywood, kamar makaranta ce. Idan ka zo dole sai ka yi biyayya, ka yi wasu abubuwa, sannan ka kai limit ɗin da kai ma za ka yi achieving ɗin aim ɗinka. To daga nan dai aka fara fafatawa, aka fara fafatawa. Eh, nan ne dai ina ganin zan iya gaya ma a tambayar da ka mun.
To yanzu misali aƙalla ba a ƙasar ba fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa?
Kai, to ai a Malam Ahmad ba zan iya cewa ga iya adadin.
Saboda an yi an ƙara an kuma an tisa an yi.
Ka gane, ashe fina-finan suna da yawa gaskiya.
To a cikin jaruman nan na fim daga maza har mata, wanne jarumi ne a ɓangaren maza guda ɗaya fi burge ka kake son acting ɗinsa, da kuma jaruma mace guda ɗaya?
To gaskiya a masana'antar nan na Kannywood, jarumin da ya fi burge ni, wanda nake tutiya da shi, wanda acting ɗin shi yake burge ni, babu kamar Sha'ibu Kumurci. Ƙwarai da gaske.
Ɓangaren mata fa?
Ɓangaren mata wacce acting ɗinta ke burge ni ɓangaren mata, bara mu gani. Ok. Akwai ta ƙwarai da gaske. In faɗa kenan?
Ka faɗa.
Hadiza Gabon ce.
Ok, jaruma Hadiza Gabon acting ɗinta na burge ka kenan.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu ba aƙalla ba ƙasar ba za ka kai shekara nawa a wannan masana'antar?
Eh to, na shigo masana'antar nan 2012 January. That is, ina jin shekara 9 kenan yanzu.
Yanzu shekara 9 kenan.
Ƙwarai da
To a shekara 9 zuwa yanzu wa'inne nasarori ka samu?
Kai, ai nasarorin suna da yawa gaskiya bawan Allah. Saboda na farko gaskiya ko iyayena suna jin daɗin kasancewa ta a Kano. Ka san me dalili?
A'a.
Dalili shine a Maiduguri gaskiya ni mara ji ne. Ba na ji. Ka gane ma'ana in dai mutum ya ce mara ji, ka san dai mara ji ai.
Eh, na gane.
To mara ji ne ni. So ni a gurguje masana'antar Kannywood ta natsar da ni, ta mai da ni mutumin kirki. Saboda da na zo Kano, ƴan uwana na Maiduguri hankalinsu a tashe ganin ga yadda nake a Maiduguri, ni bana jin magana kaza waye, yau ina police station kaza. Amma zuwa na Kano sai suka ji ni shiru, irin Ba su taɓa ji na rigima da kowa ba, ka gane?
Eh.
Sai suka ji dai lafiya lau.
Eh.
To wannan abun yana ɗaya daga abin da ya sa sai suka irin ƙarfafa min gwiwa cewa to na ci gaba, Allah ya mun albarka, na ci gaba da wato sana'ata ta Kannywood.
Eh. To yanzu misali, a yayin da za ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood, ka san kowa da ƙalubalen da yake riska kafin ya fara. To kai wanne ƙalubale ka riska ga 'yan uwa ko ga abokai ko ga 'yan unguwa?
Eh to, gaskiya ne, akwai wani fim ɗin da muke shooting a sa ne a fasta. Muna tsaye, an bani wani role mai ƙarfi, muna magana da Adamu Hassan Nagudu da yake amini na ne. To sai aka ce na zo za a fara aiki. Ina tsaye ina jin wani yake cewa wai wannan aka ba wa wannan role ɗin, mutumin da ma ba Bahaushe ba ne.
A'a.
Ka gane?
Eh.
So sai abin ya taɓa min zuciyata, na ga ah, ya wane yadda muke da shi muna tare, amma ya je gefe yana cewa wai me yasa aka bani wannan role babba wanda ya fi ƙarfi na, ni da ma ba Bahaushe ba ne. Ka fahimce ni ai?
Eh, na
Irin na yunƙura zan ba da martani, zan mai magana, sai kuma zuciyata wani abu ya ce kawai na ƙyale shi. Sai na yi haƙuri na yi shiru. Kuma a satin ba zan manta ba, aka kira ni wani fim Abban Siyama wanda nake kidnapping ɗin 'yar Adam A. Zango. Jamila Nagudu take bani contract. Fim ɗin ina jin yayi fice sosai, Abban Siyama.
Eh, a fim ɗin yayi suna sosai.
Yawwa, to a haka dai ni abin da nake nuna ma, in dai mutum ya haƙuri, wai dan an yi magana ko an zage ka, wannan ba wani abu ba ne.
A cikin fina-finan da kai gaba ɗaya kaf, wanne ne fim ɗin ya burge ka sosai sosai?
Gaskiya na yi fina-finai da yawa, amma ka san abin mamaki?
A'a.
Ban tashi jin daɗin harkar fim ba sai da Arewa 24 suka kira ni Daɗin Kowa. Ƙwarai da gaske.
Wani scene kai ko a cikin Daɗin Kowa ko a normal fim wanda scene ɗin ka sha wahala kafin ka gabatar da shi?
Eh to, a scene ɗin da na sha wahala kuma wanda yake burge ni shine fim a scene ɗin da a cikin Daɗin Kowanne ina jin ko episode 70 nawa ne, wanda lokacin da aka kawo min su Malam na Ta'ala, su Malam Tsalha, su Alhaji Buba, su waye ƴan garin Daɗin Kowan nan. Da aka tattaro min su, ina saman dutse irin na Indiya. Ina tsaye na haka.
Ka ce ka sha kunu.
Yara na suka taho min da su. Nace kai! Ina yin ihu, gaba ɗaya suka razana. Nace da yake kasan lokacin har da direban nan Bature.
Eh, ya da Bature.
Kuma dama shine informer ɗina.
Shine informer ɗin.
Nace waye direban motar aka yi? Sai ya ce shine. Nace tashi tafi, na sallame shi. Shi ma ɗayan mutumin na sallame shi. Shine yaro na Garba kenan. Sai yake ce mun, oga, mutum biyu fa ka sallama. Nace kai daƙiƙi ne, ai ba saja ake yi ba haka ba, ka gane? Wannan scene ɗin ya bala'in burge ni saboda mood ɗina da yadda na acting ɗin, wato perfect. Saboda a kashe garin lokacin da aka saki wannan episode, wallahi mutanen da suka dinga kira na daga Saudiya, daga ina, ake mun fatan alheri da cewa acting ɗina gaskiya a yanzu Yawwa, ya kyau sosai.
Episode ɗin, eh. Ya kyau.
So daga nan ni ma na samu ƙarfin gwiwa.
Eh, dama yawanci idan kana abu ana yaba, kai kanka za ka fi ƙarfin gabatar da abin yadda ya kamata.
Gaskiya ne, gaskiya.
To yanzu misali, shin gaske ne ko kuwa a'a shaci faɗi ne na mutanen gari? An ce 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskancin a ɗauko sai a ce 'yar fim ce ko ɗan fim. Shin haka magana take ko kawai shaci faɗi ne na mutane?
Wato ni a irin tarbiyya da aka bani da kuma ilimin da nake da shi, duk duniya ba sana'ar da babu nagari babu na banza.
Gaskiya ne.
Ka kaddara kai ba malanta dai shine malami, shine mai faɗakarwa ba. To a malamai ma akwai mutumin banza, akwai na ƙwarai.
Gaskiya ne.
So duk sana'ar duniya za ka samu mutumin banza, za ka samu mutumin wato nagari. So a harkan fim ƙwarai da gaske akwai mutanen kirki, haka zalika akwai mutanen banza. Amma ni da yake ni ba ɗan iska ba ne, so ba zan iya ganewa cewa wannan mutumin banza ne ko wani abu ba. Idan kana abin da ba daidai ba, wancan tsakaninka da Allah ne.
Gaskiya ne.
Ni dai kawai abin da na sani shine in dai kai musulmi ne, ka yi abin da idan ka mutu ka koma ga Allah, in aka tambaye ka kana da hujjar da za ka kwaci kanka a matsayinka na musulmi. Tunda dai wannan duniyar is a temporary.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za mu mutu mu koma ga Allah.
To yanzu ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Ka san jarumanmu namu na fim akwai kowa da yadda salonsa yake. Wani za ka haɗu da shi ka ce lagawa ne, sai ya maka tsaki, wani ya harare ka, ba zai tsaya baka ko da minti ɗaya ne ku gaisa ba, ko a ce ma kun yi hoto selfie. To kai ya kake da naka masoyan? A'a, kana ba su lokacin ku ka tsaya ku gaisa sosai sosai, ko kana ɗaya daga cikin da an ce ga Jibo na Daɗin Kowa za ka yi tsaki?
To a magana ta gaskiya, ina fama da mutane musamman a unguwata. Wallahi wallahi mutane ne suke zuwa ƙofar gidana suke kai ƙarshe ma sai da na fara nuna wa mutane cewa da Allah idan aka zo a ce bana nan.
Saboda matan aure da waye, ai nan ne gidan da Jibo yake, nan ne. Sannan kuma ni idan muka haɗu da yara haka ko masoyana suna "Oga Jibo waye", ina ɗan tsayawa in na ba su lokaci na. To amma akwai lokacin da wani dattijo ya mun abin da ban ji daɗi ba. Lokacin shi ina scene ɗin da Malam na Ta'ala a Daɗin Kowa ya ɗebi ƙasa ya
Ya shafa a kansa.
Kamar zai ɓace ya gudu ɗin nan da satin, ka san duk wanda ya kalli Daɗin Kowa kawai tunaninsa ai Malam na Ta'ala To na fito da safe zan taho Zoo Road, kawai na ga dattijon da ya zo, yana zuwa sai da ƙirji na kawai sai ya ce min, "Kai, an gaya ma malanta ƙarya ne?
ya gudu. A'a.
Kai ka isa ka takura wa mutane? Ya kaga malamin nan yana yin addu'a ya shafa, kana gani tashi tashi
Ya.
Kawai na kalle shi ya ce, "Baba, ka tsaya da shi sati mai zuwa ka ga abin ba wani nan, ka tsaye da shi mana, ba bindiga ce a hannunka ba." Sai na ba shi haƙuri ne tafiya ta. Ka san wani abu mamaki?
A'a.
Da satin ya zagayo aka nuno, ashe ba guduwa ya An dawo min da shi yana kuka yana bani haƙuri.
Ba guduwa ya ba.
Ina.